Yana cewa ina hukuncin matar aure da take kiran wayan gidajen rediyo ba tare da izinin mijinta ba? Wannan matar bata kyauta ba. Duk ya kamata wanda za ta yi mu'amala da shi a waje ya kamata ya zama mijinta ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin siffofin mace ta gari shine ba ta yin alaka da wani daga waje sai da izinin mijinta, kamar yadda wani ba zai shigo mata ba. Wannan muna yin nasiha ga su mata kenan. Duk abin da kike ya kamata ya zama mijinki ya ba da izini, tunda har wannan yayi magana a kai, to yana cewa shi baya so ki buga waya gidan rediyo, to ki hakura kar ki buga. To amma shin haramun ne mace ta yi magana ta buga waya da wani a waje? Wannan ba haramun ba ne. In dai abin da za ta yi abu ne da bai kauce wa shari'a ba. Za ta buga waya don ta saya abu, kaga bata san mutumin ba. Za ta buga waya ko da na gidan rediyon in ana wani abu, wannan duk ba laifi ba ne, in dai ba wa miji wannan abun zai jawo matsala da shi.